Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shehanai da malamai da sharifai da wato ainihin yan uwa almajirai, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuma da izinin Allah ta'ala ga mu ɗauke da bayani takaitacce akan su wato mutanen ɓoye da yanda mu'amala da su yake. Mafi yawancin yan uwa almajirai da yawa suna mu'amala da mutanen ɓoye, wato iskokai kenan, ko kuma suna neman mu'amala da su amma ba su san yaya ɗabi'ansu yake ba. To shawaran da zan fara bayarwa na farko shine, ya kamata idan kana neman hadimai ko kana neman iskokai da kai mu'amala da su da sauransu, to ya kamata ka san wasu irin jinsi ne, sannan kuma ka san yaya ɗabi'unsu yake, saboda za su dace da kai, za ka iya zama da su ko ba za ka iya ba. Sannan akan me kake so ka neme su? Aikin magani kake so ka yi, ko wani mulki kake nema, ko mugun aiki kake so ka dinga yi, ko kuma akan sariƙul jinni kake so ka neme su. To ya kamata duka mutum sai ya san akan me zai neme su, sannan ya san da waye da waye a cikin iskokai suka dace ya yi mu'amala da su akan wannan abun da yake nema, in dai neme su iskokan kenan. To sai ka ga lamuransa sun tafi daidai bi iznillahi ta'ala. To gaskiya ɗabi'un iskokai suna da yawan gaske, kuma duk wanda ya ce ma ya san ɗabi'unsu gaba ɗaya, to sai an ga kaman gaskiya ya faɗi son ra'ayin shi ne, sai dai ya ce ya san iya wanda ya sani. Saboda suna nan jinsi daban-daban, kuma a cikin jinsin suna da ɗabi'u daban-daban. To zan yi taƙaitaccen bayanai a kansu ne insha Allah, saboda nan ma a ƙara ankarar da mutane. Tunda mun ce a hankali hankali za mu dinga kawowa daidai gwargwadon fahimtar mu saboda mu masu fahimta. Kuma kar a manta da sharing dai da liking da kuma ainihin wato subscribing da kuma abin da muka roƙa na tallata channel ɗin. To na farko, su iskokai da kuke ganin su nan, su ma halittun Allah ne irin ku. Halittun Allah ne irin mu. Duk abun da muke da shi su ma suna da shi. Kama muna da talakoki, muna da masu kuɗi, muna da gwamnoni, muna da shugabanni, muna da duk wani hukumai, su ma suna da duk wa'annan lamuran. Kai dai duk wani abu da ka sani muna da shi a cikin mu, su ma suna da shi, har da prison suna da shi wurin kulle wanda suka yi laifi. To duk wani tsari da ka sani akwai. To tun da ka san suna da tsari irin namu, to kana da buƙatan ka san fa ba kowane iska za ka nema ba, ba kowane iska za ka nema mu'amala da shi ba. Idan iska kake nema domin ka samu arziki ko ya dinga ma sariƙul jinni, to fa ba talaka za ka nema ba. In talaka ka nema sai dai kai ya talauta ka. Lalle ka san da wannan, iskokai suna da haka. Idan jinya kake yi, to sai ka nemo wasu iskokai ne suka san magani suke jinya, to su da ka nema haɗa ka da su, ko kuma ka nema sirrukansu, ko da hadiya ne ko abin sadaka ka ba wa mai sirrukansu ya baka ka ja saboda ka neme su.
Ka samu ci gaba harkanka. Idan kasuwanci kake yi, kake nemo inda suke kasuwanci saboda su tallafa ma, su ainihin ko jari suna baka ko tallafa ma da wasu abubuwa, to ka nema 'yan kasuwa na iskokai. Don su ma suna kasuwa. Kuma abun mamakin da zai baka mamaki, ka san su ma suna ismul azim, su ya su suna yin ismul azim su samu kuɗi su raba su ya su. Kai dai kamar yadda muke mu'amala haka suke, in taƙaice ma zan ce. Yanda suke da dattabai, suke da masu faɗa aji, to haka fa suke. Haka yanda muke da dattabai da masu faɗa aji, haka su ma fa suke. Akwai waɗanda za ka kira su ka ce su je su, kana son kuɗi su je su kama, ko kana son kaza, ba su isa su yi ba sai sun je sun tambayi dattabai manyan su sun yarda tukun. In kuma ba su yarda ba za su kama ba, ka san da haka. Kuma a cikinsu akwai raunana, akwai masu rauni wanda ma wataƙila sun fi kama rauni, ka sa su aiki ba za su yi ba, dai su yi ta cutanka. To wannan gefen ɗabi'unsu nake farfaɗa maka. Suna yanda ka ga ɗabi'un ɗan adam, su ma haka ɗabi'unsu ka sani. Sai dai da yake su ruhi ne, sun bambanta da mu, amma lalle suna ɗabi'u irin namu. Ka sani yanda muke kasuwanci akwai talakokinmu, yanda muke buki, muke yin kayan alatu, yanda muke duk wani lamuran mu, haka su ma fa suke. Ka sani yanda akwai ɓarayi a cikin mu, haka akwai ɓarayi a cikinsu, yanda akwai 'yan daba a cikin mu haka suke, yanda akwai 'yan iska masu biye-biyen mata, masu cin zarafin mata, to haka suke. Shi yasa za ka ga iskokai wasu suna shiga jikin mata suna waton saduwa da su, to 'yan iskansu ne. Yanda kake ga akwai malamai masu jin tsoron Allah a cikin mu, su ma fa haka akwai. To duka yanda dai ka san lamari na ɗabi'un ɗan adam, haka su ma suke. Ya kamata mu hankalta, ba wai in ka je neman iska tare ku ce ka je a baka duna, a baka ɗan dogara, a baka waye waye, a baka inna, a baka Hauwa, a baka Halima. Ka bincika ka san wanne ne ta dace da kai, in ma a mace ne, in ma namiji ne, wanne ne ya dace da kai wanda za ku yi mu'amala, ka ji daɗin mu'amala, ba wai su yi ta saka abubuwan da sai su je su ɓatar da kai ba. Wataƙila baka sani ba ka je an haɗa ka da kafuri, banda harkan kafurci ba abun da yake so ya saka. Kai kuma tunda yana biya ma buƙata ka ce za ka yi, to ka sani fa za ka mutu ka haɗu da Allah. Lalle kuwa. To, bayan wannan ɓangaren mu dawo kuma jinsinsu wanda su kuma ta gefen almajirai suke bi. Wannan na faɗa ma al'adunsu ne wanda suke mu'amala kamar na mutane. Akwai kuma gefensu daban wanda su kuma gefen almajirai ne a cikinsu, waɗanda su ayyukansu irin namu ne na almajirai. Akwai wasu iskokai da ake kira ammaru, wanda su duk lokacin da ka tashi yin wuridi na biyan buƙata ko na wani jalabi da sauransu, to su kuma damuwansu su zo su lalata ma wannan wuridi. Kaga ka yi ba biyan buƙata. Sai ka yi mamaki, Allah ne, Allah ya ce ad'uni ad'u rabbakum, ku roƙe ni, ku roƙi Ubangijinku, zai biya muku buƙatunku. Amma ka yi addu'a, ka yi addu'a, sai ka ɗauka ko saɓo kake yi. To fa duk gun da ka zama cikakken almajiri, to fa wannan iskokan suna bibiyanka. Idan kuma aikin sheri za ka yi, wani lokaci sai ga kafin ka yi aikin buƙatan ya biya. To wa'annan ammaru kenan, mugaye, su ba za su taɓa barin ka kai aikin alkhairi ba. In ma ka zauna za ka yi alkhairin su lalata. To akwai addu'a a cikin harka na almajirai, akwai addu'a wanda musamman nasu ne, ana ce mai salfil ammaru, waton addu'an koran ammarai na iskokai wa'annan. To in kai wannan addu'an, to kaman ka halarto shugabannin su guduwa za su yi, to babu ba mai ɓata ma. Haka in ka zo yin aikin Ismul Azim suna zuwa su lalata, kaga ka zo ka yi aiki buƙatar biya ba, su suka zo suka lalata, ko su zo su ma wasa a wuri ba ganin su kake ba, ko su zo su ma fitsari a wuri, ko su ma najasa dai wanda ijaba ba zai sauka a wurin ba. To akwai su. Sannan akwai kuma gefen wanda idan kana wuridin kiran misali mallakan iska, idan Misali sarkin aljanu kake kira ka mallaka, ko sarkin rauhanai, ko wani babban iska dai haka. To ka san duk wani babban iska ko babban rauhani yana da hadimai fa shi ma. To duk lokacin da suka kana wuridin da za ka mallaki shugabanninsu, to in ka mallake shi fa su ma za su dawo ƙasanka, za su dinga bin umarninka. To za su zo su dinga tsorata ka, a'a su zo ma a siffan kaza, a'a su tsorata ka dai yanda ka firgita ka fita, ko kuma su haukata ka. Shi yasa za ka ga wasu wai a'a suna wuridin iska, a'a sun haukace. Ba iskan ba ne yake haukata su, hadiman iskan ne suke zuwa su haukata ka. Saboda za su kama dukiya, ko kuma za ka mallake su, ko kuma za su biya ma wani buƙata wanda su hadiman baƙin ciki suke, za ka sa shugabansu aiki, ka san da haka. To akwai irin waɗannan sosai. Akwai kuma waɗanda idan kana wurdi su kuma ba za su iya tsorata ka ba, ba za su iya zuwa kusa da kai ba, sai za ka ji sautin gurnaninsu, sautin gurnaninsu a kusa da kai saboda su kore ka, su tsorata ka su ma. To akwai ire-iren wannan da yawa. Sannan akwai waɗanda su kuma jinsinsu idan kana wuri da su su dinga shafan jikinka, suna maka wani lallasan jikinka in baka da dafa'i kenan. Suna ma har tausa wanda za ka ji gaba ɗaya ka gaji. Akwai kuma waɗanda su kuma suna da ƙarfi, in suka zo za su iya dukanka ka tashi ka bar wurdi. Saboda ka zo kana baka da dafa'i, ka zo za ka kira shugabannin su ka mallake su. To akwai dai jinsin su kala-kala wanda ba sai mun tsawaita ba. Masu hankali duka almajirai za su fahimta. Lalle kuwa insha Allahu. To bayan haka ku sani ‘yan uwa, iskokai fa da kuke ganin su nan, duk lokacin da kake mu'amala da iskokai to kar ka yadda ka dawwama da su. Idan kuma aka ce a yau iskokai ne suka buɗe ma kai kake mu'amala da su, to fa ka sani aje aje za su gudu su barka. Kar ka zo ka yi ta bambami, ka yi ta wani ƙarya, ka yi ta a'a. Wannan ka rubuta ka ajiye, za su gudu su barka. Kuma idan ka ga sun buɗe ma kai suna mu'amala da kai, to sun ga za su ƙaru da kai ne, sun ga za su cutar da kai ne. To maza maza lokacin da suka buɗe ma kai suke mu'amala da kai, shawaran da zan baka, in kana samun kuɗaɗe, to ka yi wasu hikinkimu, ka dinga siyan kadarori kana ajiyewa, ko wasu masana'antu kana buɗewa, wasu harkokin samun kuɗi. In sun gudu sun barka, kana da madafa. Kar ka kwanta ka yi bacci, kai abinci na zuwa ma har gida, ba ruwanka da wata sana'a. Wallahi za su gudu su barka. To idan suka gudu suka barka nan, mutane za su dinga zaton har yanzu ai kana tare da iskokai, kai kuma baka san komai ba dama. Da su kake mu'amala sun gudu sun barka. To sai ka dinga yi wa mutane ƙarya. A'a su kawo kaza, kana musu ƙarya, ka koma damfaran mutane. To ka yi ƙoƙari lokacin da suka buɗe ma kai, yawwa, ka samu abun da ka ja, wanda ko sun tafi kana ɗan abun da kake juyawa. In dai suka tafi ba za ka iya barin mu'amalan ba, daga ƙarshe za ka dawo kana cutan mutane, ka ga ba kyau. To ka san da wannan. Sannan bayan haka ‘yan uwa ku sani, idan kana mu'amala da iskokai, idan kai ka neme su kana mu'amala da su, to fa ka sani duk lokacin da ka ga ka samu wasu alkhairai, kar ka dawwama kana mu'amala da iska. Ya iska bai da amana, kar ka yadda, gwamma rauhani. Idan ka samu wasu alkhairai, wasu kuɗaɗen da ya kai ka buɗe wasu harka ko wasu rayuwanka ka inganta su da sauransu, to ka kira shi ka ce yau ka ga kana so ku sallami juna. Me kake so ya maka masa na hidima? Sai ya faɗa maka, ce me kake so na ma na hidima wanda na sallame ka har abada da kai da zuriyanka. Kar su taɓa zuriya na har abada. Me kake so na ma na hidima? To wani zai ce a rago za ka yanka guda kaza, a wani shanu, a wani kaza. To in dai kai haka ka sallame sa, bare taɓa bari zuriyansa su taɓa ma zuriya ba. Amma ka sani idan ka mutu kana mu'amala da iskokai har Allah ya ɗauki ranka baka sallami iska ba, to nan ne za ka ga a'a ya bi danginka. Dama baka sallame shi ba, zuriyansa sun tashi a cikin zuriyanka. Kaga wasu 'ya'yanka sun tashi ba su da hankali, kansu a juye, a'a suna Wasu masu aljanu, wasu kaza. To matsalan kenan shine wannan. Matsala na biyu kuma, idan fa da rauhani kake aiki, to shi kuma idan baka sallame shi ba ka rasu, zai zama kaman garkuwa ne a cikin zuriyanka, garkuwa ne. Babu aljanin da ya isa ya zo ya shiga zuriyanka har ma ya taɓa ‘ya'yanka ko yaranka. To kun ji ɗabi'unsu, ya kamata duka waɗannan 'yan uwa almajirai su sani saboda tsaro, ba don tsoro ba. To bayan haka, shi rauhani mu'amala da shi yana da fa'ida da yawa ya fi iska. Shi zai wahala kana mu'amala da rauhani ya sa ka zunubi. Zai yi wahala kana mu'amala da rauhani ya sa ka har ya ga za ka ɓata, ya yadda ka ɓata, bare yadda ba. Zai yi wahala kana mu'amala da rauhani ma tsoron Allah bai sake kama ka ba. Amma kaga iska, wallahi ban da wahala ba abin da zai saka da wasu munanan abubuwa, duk da ba wai haɗuwa ake a zama ɗaya ba. Mun ce muku suna nan ɗabi'unsu kamar irin namu ne. To kaga dole za a samu akwai muminai akwai 'yan iska. Su ma da nake bayanin nan na san suna jin mu, kuma na san sun san waɗannan bayanan. Wannan wayar da kan 'yan uwa muke yi. To bayan haka, a cikin su iskokan har yanzu akwai waɗanda za ka ga za a ce ma a'a, in ka je aka ma bincike akwai aljani yana bibiyan ka, wai yana son ka. Yana bibiyan ka, ko ka je neman aure ya lalata ma aure in mace ne take bibiyan ka. Ya lalata ma aure da sauransu dai. To wa'annan ma masu bibiyan ka su nuna suna son kan nan, su ma cutar da mutum suke yi. Abun da ya sa ba su bayyana jikinka ba ko ba su masu kusa da kai ba, amma suna bibiyan ka da lamuranka, tsoronka suke ji, kana da tsarin jiki, ka fahimta, ka dage, ka san yadda za ka yi ka rabu da su. Duk aljani na haƙiƙa wanda yake son ka zai fito ne a zahirin bil'adama ya ce ma shi iska ne, yana son mu'amala da kai na alkhairi, kuma ba zai shiga jikinka ba. Duk aljani, yawanci mata masu aiki da iskokan nan, a'a mun shiga jikin wani, a'a mun shiga, ka gama aljani ya shiga jikin wacce. To yawanci in ka duba aljanun suna ƙaruwa da matan, suna cutar da matan. Ko kai namiji ne ka ga aljani na shiga jikinka, to cutar da kai yake duk mu'amalan da yake da kai. Sai dai ko dai in ba cutar da kai zai bai zo ta kunnen ka ya ma bayani, ko kuma ka yi askari da dare kwanta bacci ya zo kanka da dare ku yi ma bayani ya tafi. To wannan ba cutarwa. Amma wai ya zo ya sauka a jikinka ya shiga ruhinka yana magana ta bakinka, wannan akwai cutarwa. Mu sani yan uwa almajirai. Sannan to kar bidiyon da ya yi nauyi a nan za mu ɗan dakata. Sai Allah ya sake ba mu aron iko, za a sake jin mu a game da waɗannan matsalolin, duk da ba sani muka yi ba, karambani ne na almajirai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.